Gidan Yari, Babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Sannan ta cire rigarta ta sama ta falla da gudu ta bi bayansa. Haka ma su BS gaba ɗayansu suna biye da shi da wani irin gudu. Suna shan kwana kamar daga sama wata baƙar mota ta shanyo kwana a guje. Tun da suka hangi motar da irin gudun da ta shanyo kwanar da shi ya saka su BS ihun faɗin su Abdul su duƙe. Hafsa da ke kusa da Abdul da wani irin sauri ta saka hannunta na hagu ta janyo damtsensa, da ɗayan hannun nata kuwa ta dafa kansa da niyyar duƙar da shi ƙasa. Wuta ce su BS suka buɗe wa motar, domin su ma daga ciki hakan suka yi ƙoƙarin yi musu. Cikin rashin sa'a aka samu Hafsat a damtsen hannu, sannan aka samu abokin aikin nasu a kafaɗa. Ganin za su cin musu ya saki Hafsa da ke ƙasa ya janye bindigar ta ya miƙe. Irin yadda yake harbi, harbi ne na neman hana su motsi, domin ko wajen tayoyinsu yake ta nema. Hakan da suka gane ya saka su wani irin jan motar suka yi aniyar guduwa, wanda Abdul ya ƙi ba su wannan damar. Ya danƙara da wani irin gudu yana harbin su. Nan ya samu direban nasu wanda motar ta yi masa nisa sosai, yana ƙoƙarin ci gaba da harbin bullet ya ƙare. Wani irin ihu ya yi ya soke bindigar a jikinsa, ya yi aniyar ƙara gudunsa ko zai cin musu. Sai dai kafin ya isa sun samu sun canza direba sun ja motar da gudun bala'i. Sai a lokacin BS ya ƙaraso da gudun shi ma yana duban sa, kafin ya miƙa masa hannu kan ya ba shi bindigar. Bindigar ya ciro ya miƙa masa sannan ya juya yana wani irin jefa ƙafarsa. Ya nufo inda suke yashe kowanne na jin abin da bai taɓa ji ba. Hafsa kam ita a ranta ta yi tunanin shi kenan mutuwarta ce ta zo. Irin yadda gaba ɗaya a lokaci ɗaya ta ji wata irin azaba sannan hannun ya zame mata tamkar dutse. Ya gagari motsin kirki. Ya mutan mata ya saka ta sarewa. Nan da nan wani irin tsoro da take yawan ji idan ta yi faɗan da take da gaskiya a gaban iyayenta ya kama ta. Daidai wannan lokacin Mama da ke zaune tare da babbar 'yarta, ta yi tsaye ta ƙura wa waje ɗaya ido. Ganin yanayin da Mama ta shiga ya saka Asiya zaunawa. Maimakon ta je ta ƙaro ruwa a saman ruwan ƙanƙarar da za ta sha ta zuba wa Maman ido. Jiki a sanyaye ta kai hannunta ta dafa Maman ta ce, "Mamanmu lafiya?" Manyan idanuwan nan masu kama da na Hafsa ta ɗago ta tsira wa Asiya. Sak irin duban Hafsat ne. A hankali ta nazarci Asiyar kafin ta buɗe baki ta ce, "Tabbas Malam ya yi gaskiya, tana raye." Wani tausayin mahaifiyar nata ne ya ɗarsun mata. A hankali ta kai dubanta kan ɗan jaririnta da ta haifa yana ɗan wutsul-wutsul ɗin wasansa, gwanin sha'awa. Ta kuma kai dubanta kan mamanta. Kai lalle ta jinjina wa iyayen da suke rayuwa ras-ras bayan ɓatan 'ya'yansu. Kai baka ga gawar ɗanka ba, kai baka san ina ya shige ba. Tabbas, da mutuwa ce ya yi da ka dangana ka saka wa kanka haƙurin rashinsa ka fuskanci rayuwa. Amma a haka duk irin rashin ji irin na maman Malam, ba ranar banza da ba zai jajanta rashinta ba da faɗin, shi ya san tana raye. Ga shi yau maman da ke ba shi bakin ai kawai a bi ta da addu'a idan tana raye ina ta shige, ita ɗin ce ke faɗin tana raye kuma. Yaron mama ya ƙara riƙewa da kyau. Tana duban Asiya ta ce, "A jikina nake jin farin cikinta ko akasinsa. Idan tana cikin hali na tsoro a jikina nake ji sosai-sosai. Tabbas maman Malam na raye, kuma duk inda take a yanzu tana cikin hali na tsoro. Maza ki saka hijabinki ki haya sama wajen Malam ki shaida masa cewa addu'ar da za a fita yanzu in ji ni na ce a roƙar wa mamansa sauƙi." Ajiyar zuciya ta sauke ta ɗauki hijabin nata ta fita don kai wa saƙon mahaifiyarta, domin kuwa ba a koya musu musu da iyayensu ba. Ko Hafsa ta fita daban ne a cikinsu don idan Hafsa ce har Malam ta sha hayawa ɗakinsa ta ce da shi babana, kan abin da ka yanke a gidan nan ni bai min ba, ba zan bi ba, sai dai ko wacce-wacce. Da ƙyar ta samu ganinsa. Domin sai samun baƙi yake masu zuwa karɓar addu'a a yammacin nan. Saƙon na isa kunnuwansa kansa ya gyaɗa yana murmushi. Ba komai ya saka shi murmushin ba sai ganin yau ta yarda da cewa mamansa tana raye. Shi kam ya jima da yarda da hakan. Ƙarin tabbacin hakan shi ne irin yadda ya ji ta a jikinsa a masallaci ranar Juma'a, sannan aka sumar masa da Malam. Don haka ya saka wa Asiya albarka ta miƙe ta fito tana mai taya iyayenta addu'ar bayyanuwar ɗaya daga cikin 'ya'yansu, wacce ta tabbata soyayyarta ta ɗarsu a ran Malam tun da ya amshi haihuwarta, ta ci sunan mahaifiyarsa, kuma ta yi kama sosai da mahaifiyar tasa.
Sai 'yan abubuwan da ta ɗauka na mamanta irin ido da yanayin kallo da ƙafarta da 'yan yatsunta, amma har miskilanci na mamansa ne. Ta zo ta sauke Alƙur'ani a ƙananan shekarunta, ta haddace ta daddamƙi littattafan addini take shigarsu a guje. Ta zo harkar boko ta ce kauce ba ni wuri. Kai wani lamarin har da baki, don kowa dai kowa dai maman malam, maman malam. Haka ma mahaifiyarsu duk irin yadda take nunawa ma maman malam sun tabbata za a ce wata mai bin sahun iyayen ce, da ba za ta iya ɓoyo soyayyarta ba, ko don irin baiwar da Allah ya mata na abubuwa da yawa. Kallonta ta kai kan Abdulmajid, yayansu ne baki ɗaya, yana shirin haurawa sama wajen Malam. Ta gaishe shi ta yi gaba amma sam ba kamar yadda can da baya suke 'yar ganewa juna ba. Da kallo ya bi ta yana mamakin tana fushi da shi don ya faɗi gaskiya a kan ƙanwarta ne. Don kuwa tun lokacin da ya ce su daina damun kansu kan wata maman Malam, don kuwa shi a irin iya shegen yarinyar nan, in dai ba mutuwa ta yi ba to kawai ta shiga yawon duniyarta ne. Amma Malam ya kasa ganewa sai asarar kuɗinsa da lokacinsa yake a kan yarinyar da ke ƙoƙarin haɗa masa ciwon hawan jini. Kafaɗunsa ya ɗaga ya ci gaba da haurawa sama wajen Malam. Wannan kenan. Abdul na zuwa wajen da suke bai tsaya wata-wata ba ya kinkimi Hafsa ya ɗora a kafaɗarsa. Ya nufi gidansa da wani irin sauri ba ma shi da niyyar kula maganar da BS ke yi masa. Ya shige gidansa inda BS ya shiga neman layin asibiti don a zo a ɗauki Hafsat da Jibrin ɗin. Yana mai mamakin inda kuma Abdul zai kai Hafsat. Yana shiga bai zarce ko'ina da ita ba sai ɗakinsa na barci. Yana zuwa ya shimfiɗe sa saman gadonta. Juyawa ya ɗauko 'yar akwatin aikinsa ya buɗe ya zauna ya ciro kayan aikinsa. Sai da ya zuba alcohol a wajen kafin ya ɗauko wani almakashi ya dubi yadda Hafsa ke lumshe ido. Ya ɗago ya yi mata rumfa kaɗan ya saka hannunsa na hagu ya riƙe hannun nata da kyau, yanda ba za ta iya motsawa ba ya saka almakashin nan cikin ramin harbin ya shiga ƙoƙarin jan bullet ɗin. Wata irin zafa da wani ɗan ihu ne ta saki tana mai riƙe hannunsa tana ƙwaƙƙwacewa, amma ina ta kasa cire hannunsa balle har ya cika ta ta ƙwace nata hannun. Har sai da ya ciro ya gama wanke wajen ya gyara ya rufe mata. Sannan ya cika ta ya juya yana tattara kayan ya mayar baki ɗaya inda ya dace. Sannan ya juyo inda take idanuwanta rufe raf. Sai sauke ajiyar zuciya take irin ta wahala sosai ɗin nan. Kujera ya janyo ya maida bayanta kusan gadon ya hau ya ɗora kansa saman bayan kujerar yana duban ta. Murmushi ya saki ya ce, "Yanzu da a kanki ne suka harbe ki da wannan ƙarin gashin da kike ƙaƙabawa kullum, da sai dai ki mutu ido ɗaya a buɗe ɗaya a rufe kina ganin yadda Walakiri ke nuna miki za ki faɗa ne idan kika je da wannan ƙarin gashin mai mayar da ke irin 'yan iskan nan na Turai." Shiru yayi yana ganin yadda take marmar da idanuwanta kafin ya ci gaba da faɗin, "Ni ban san wata irin marar jin magana ba ce ke Hafsatu." Ido ta buɗe cike da mamakin sunanta gatsal da ya kama, har da wata tu ya ƙara. Bakinsa ya taɓe ya miƙe daga saman kujerar yana duban ta ya ce, "A tashin min a gado. Sai wani banƙaro min kike kina nuno min abin da ba tayawa zan yi ba bare na siya. Malama miƙe, harbin bullet a hannu ba zai saka ki kuka ba ma, balle har ya kashe ki. Kin wani yi min ɗare-ɗare a gado an samu laushi ko?" Kanta ta girgiza daga kwancen da take kafin ta shiga ƙoƙarin miƙewa, sai a lokacin ta ga rigar jikinta, sannan ta tuna irin yadda ta rinƙa banƙarewa don zafin ciwo. Ashe wannan ɗan sharrin yana kallonta har ya yi mata wata fassarar daban. A lokacin da ta zauna gashin kanta gaba ɗaya ya yo gaba ya rufe mata fuskarta. Daidai lokacin ya dawo a hankali ya zauna. Hannunsa ya kai wajen gashin kan nata ya janye a hankali, wanda hakan ya saka ta ɗago da idanuwanta ta sauke saman fuskarsa. Lumshe idanuwan nata ta kuma yi, ta buɗe. Yatsuna fuskarta ta yi hakan ya baiwa gefen kumatunta damar lotsawa gaba ɗayansu. Haka kuma saman goshinta ya yi wani ɗan linki-linkin da ya fitar da yarintar fuskarta da kuma tsantsar shagwaɓa. Murmushi ya saki ya kai hannunsa wajen fuskar tata, da gangan don yana so ta cike abin na ƙarshe da ke ba shi dariya wato harara. Ai kuwa ta dalla masa harara ta kawar da fuskarta cike da tsiwa da nuna ita kar ya taɓa mata fuska. Sai da ya tallafa kumatunsa yana kallon ta sannan ya ce, "Kina da kyau Hafsatu." Ƙara kallonsa ta yi da kyau. Ya ilahi wannan mutumin kamar aljani. Hafsatu ya ƙara faɗa ba ko ɗar. Sunan maman Malam ne fa. Yo ko ita ba ta faɗin sunan don kunyar Malam take ta kama sunan mamansa. Haba duk rashin jinta tana kunyar wannan.
Idan ta kai ga kama sunan maman Malam ai ta ƙarasa rikicewa ba damar taro ta. Tana cikin wannan tunanin ta ji ya ce, "Sunana Abdul-Jabbar Abdulbasit bin Ibrahim. Kamar yadda kika ji an haife ni a wannan garin a ƙarƙashin inuwar wannan gida da kike ciki. Na kasance ɗan Abdulbasit da mamana. Ba zan kama sunan mahaifiyata ba ki gane dai. Mahaifina ya taso cikin dukiya gaba da baya ya gaji arziki na iyaye da kakanni, sannan ya taso cikin sangarta, don kuwa duk abin da yake so afkawa yake kansa tsaye ba ruwansa. Iyayensa ba sa kwaɓa masa ba sa nuna ɓacin rai sai dai su yi ta rarrashi, don ya kasance shi ɗaya suka mallaka duniya ba su da wani sai shi. Haka ya yi ta yin mugayen abokanai wanda a irin haka ya ɓata rayuwar makarantarsa, ya lalata karatunsa na Islamiyya ya dawo ya zauna a gida, inda iyayen suka rungumi abinsu ba abin da ya dame su da matsa masa kan ya koma ya nemi karatu. A ganinsu don ya yi neman kuɗi ne ko, to ya huta abinsa kuɗi an tara masa, wanda zai shana har ma jikokin jikokinsa su shana ba ruwansu. Ya yi rayuwa kafin aurensa ya haihu da wata mata wacce ke masa aiki, amma iyayensa suka ɗaure masa a lokacin da ya nuna ba ya so a sani kar a hana masa auren budurwarsa da yake so kamar rai, sai suka kori yarinyar da ɗan da ta haifa ta shiga duniya, wacce har yau ban san inda suke ba. Bayan aurensu da shekara 3 ta haife ni. Ɗan baƙi na faɗo abina irin fatar babana, ɗan jariri baƙi da ni. Hakan ya sa ban yi wani farin jini wajen mahaifina ba, duk kuwa da irin yadda nake kama da shi. Babu wata shaƙuwa ko soyayyar gaskiya tsakanina da mahaifina. Tun ina yaro na gane yana kiyaye lamarina, don haka na rinƙa wayo da abubuwa a zuciyata cewar mahaifiyata ita ce duniyata, shi kuwa ɗayan ya dace na saka masa ido. Shiru ya yi yana kallon yadda ta zaro ido da ya ce ɗayan. Murmushi ya yi ya kai hannunsa wajen kumatunta ya ce, "Wai ke komai kika yi sai kumatunki sun loɓa?" Kanta ta girgiza kafin ta ce, "Abdul ci gaba." Fuskarsa ya yatsuna ya ci gaba da faɗin, "Ina da shekara 6 aka haifi ƙanwata mai suna Humaira. Humaira na da wani irin kyau da shiga rai, ga girma ga gashi 'yar fara da ita kamar ke, ɗan bakinta ciwot abin ba irin leɓena ba." Shiru ya yi yana kallon ƙasa kafin ya ci gaba da faɗin, "Humaira da Abbana suna da shaƙuwa ta mamaki, shaƙuwar da ke ba ni tsoro, sai dai ta zama abin ado a wajen Ummina. Abbana ya rasa iyayensa a daidai wannan lokacin, hakan ya sa kuɗi ya ƙaru komai ya sakar masa ya zama wani hamshaƙin da kowa ke son sani, balle har ya yi abota da su. Daidai nan ya lalubo manyan abokanansa da suka yi karatu a Turai kafin a kore shi, ya kirawo su ya mayar da su aminan shawara, sannan ya ba su aiki a wajeje da dama domin su su uku ne. Ya raba musu muƙami ya sakar musu dukiya. Hakan ya sa suka shiga damawa suna cin karensu babu babbaka. Hafsat sun kasance wasu irin mutane masu wasu irin ɗabi'u, mugaye ɗabi'unsu babu tsafta ko tsari a ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.